Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu bibiyan a wannan makaranta ta mu mai albarka ta Alfasaha ICT Online. Barkamu da sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. Insha Allah wannan shine darasin mu na 12 a ɓangaren ɗaukan karatu akan koyon harshen Larabci. Shine wato ainihin a mana koyon abin da ya shafi langue Arab, formation de la langue arabe, formation ta shafi koyon harshen Larabci tun daga baƙaƙe, alphabet da sauransu, hal voyelle, hal duka da muke ɗauka bakin gwalgwado insha Allah. A yau muna ɗauke da wani darasin na daban. Idan ɗan uwa kana bibiyan mu ne a tashar mu ta YouTube, idan wannan shine farkon ziyartar ka tashar ta mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, ka danna alama ƙararrawa ta ne darasin mu na gaba insha Allah da zaran mun ɗora zai same ka. ‘Yan uwa, yau za mu ɗauki darasinmu na 12 a ɓangaren mana koyon harshen Larabci. A baya mun yi bayani akan abin da ya shafi maddi alifin. Mun ce a Larabci da farko madda iri uku ce. Akwai maddi alifin, akwai maddi wawin, akwai maddi ya'in. Madda ta alifun, madda ta wawun, madda ta ya'un. A baya mun ga harufan Larabci guda 28 da maddi alifin. Mun bi su ɗaya bayan ɗaya, kowanne one by one mun ɗora mashi maddi alifin, mun ga kuma yadda ake furta shi. Yau insha Allahu darasin namu yau insha Allahu za mu ɗauki madda ta biyu, ta ce maddi wawin, alhuruful hijayyatu bi maddi wawin, madda ta wawin. Kamar yadda muka bayani a baya, ita madda fa ba a furta madda. Madda kawai ita lil italati ne, ana yin ta ne kawai dan aja, kamar yadda muka gani a baya. Sannan yau za mu ga maddi alifin, a bayan maddi wawin, afwan. A baya a maddi alifin mun ce maddi alifin duk harafin da yake biya bayan shi dole ya ɗauki fataha ko? To maddi wawin shi kuma dole ne duk harafin da zai biyo bayan shi ya ɗauki damma. Wannan da kyau mutum ya sani, duk harafin da zai biyo bayan maddi wawin, madda na wawin, to yana ɗaukan damma ne haka, ƙaramin wawun a sama. An gane ku? Wannan yana da kyau mutum ya sashi akai. Insha Allah za mu zo mu ga kowanne bakin gwargwado, mu ɗora mashi maddi wawin, mu ga yadda ake furta shi. Yau mun ɗauki 14 ne kawai. Sati na gaba insha Allah shi ma za mu ɗauki sauran 14n, mu sa mu yi input practice, mu ga yadda ake furta su da maddi wawin. A alif dole mun ce ɗauki damma, harfin da ke bayan maddi wawin, mun ɗora mashi damma gata, muka ƙara mashi maddi wawin, sai ba da u. Kun gani ko? Nan ga alif ne wanda ka sani, muka mashi damma, tunda mun ce dole ne harafin da zai bai baya ɗauki damma, ka gani? Sannan muka ƙara mashi maddi wawin. Wannan shine maddi wawin. Sai muka ce u, u. Ba muka ce dole ɗauki damma, kenan ya zama ma bu. Muka ƙara mashi maddi wawin, sai ba da bu. Tu, muka ƙara maddi wawin, sai ba da tu. Su, muka ƙara mashi maddi wawun, sai ba mu su. Ju, muka ƙara mashi maddi wawun, sai ba mu ju. Hu, muka mashi maddi wawun, sai ba mu hu. Hu, muka mashi maddi wawun, sai ba mu hu. Du, muka mashi maddi wawun, sai ba mu du. Zu, muka mashi maddi wawun, sai ba mu zu. Ru, muka mashi maddi wawun, sai ba mu ru. Ka gani ko? Ja kawai muke ru. Zu, muka mashi maddi wawun, sai ba mu zu. Su, muka mashi maddi wawun, sai ba mu su. Shu, muka mashi maddi wawun, sai ba mu shu. Su, muka mashi maddi wawun, sai ba mu su. Yanzu inda zaka bambance cewa maddi wawun ja ake. Yanzu misali alifun muka bar shi da damma kaɗai, ba mu ƙara mashi maddi wawun ba, me zai ba mu? U. Kawai u zai ba mu. Amma da muka ƙara mashi maddi wawun, sai kaga jan ya ƙaru, kamar an ƙara wajen giya, an ƙara mashi vitesse, sai zama u. Ba sai kuka gane ba. Haka ba muka mata damma, saboda mun ce dole ya ɗauki damma ko idan ka riƙe shi, kaga bu za mu ce. Amma da muka ƙara mata maddi wawun, sai ta ce bu. Kaga an ƙara mata giya, bu. An gane? To haka suke ga sauran gaba ɗaya. In kana so ka gane, ka ɗauki harafin Larabci alifun, ka mashi damma. Mun ce dole ɗauki damma, sai ka tsora mashi damma, sai ka furta shi, sai baka u. Sai muka ce shi ko ya ka ƙara mashi maddi wawun, sai ka ƙara mashi wawun, Sai ba da u can, u, u, bu, bu, tu, tu, su, su, har zuwa ƙarshen mana sauran alphabet ɗin. Insha Allah dan uwa, kada ka tsaya nan gurin, ka yi ƙoƙarin ka ga ka bibiye darasin mu na gaba domin ka ga sauran harafin Larabci su ma za mu ɗora mashi madduwawin magayin da suke. Sannan wanda ko bai samu mana bai ga darasin mu na baya ba akan maddi alifin, yana da kyau ya koma baya cikin mana tashar mu ta YouTube, ko kuma za a ajiye mishi link a description wanda zai danna ya kashi darafin mu, mana darasin mu na kan madda alifin, domin ya fahimta, domin sai ka fahimci na baya kake fahimtar na gaba. Ba zai yi ba ka fahimci na baya ba ka fahimci na gaba. Darasi yana zuwa in chronological order. Allah sa mu gane. Idan wannan bidiyo ya barke mana like, kai sharing shi zuwa ga yan uwa domin su amfana. Nagode, wassalamu alaikum.